Shin kun taɓa yin wata magana ko wata tambaya da ta sa kowa ya ji babu daɗi, kuma a take annurin da ke wurin ya dushe gaba ɗaya? Wani lokaci saboda yawan surutu ko a cikin daɗin zance, mukan wuce gona da iri ta hanyar cin zarafin mutanen da ke kusa da mu ba tare da saninmu ba. A rayuwa ya kamata mu san cewa ba kowace magana ce take da fa'ida ba. Akwai irin tambayoyin da za a yi mana ko mu yi ma wasu waɗanda ba za su taimaka wa halin da mutum yake ciki ba, face ma su ƙara tsananta shi. Wannan dalilin ya sa tauna magana da kyau a cikin zukatanmu kafin mu faɗe ta take da matuƙar muhimmanci. Misalin farko na irin tambayoyin da ma'abota hankali ba sa yi shine tambayar da ta shafi rayuwar mutum. Misali, ka haɗu da mutum ka fara tambayarsa, "Har yanzu kuna gidan nan? Har yanzu baka samu aiki ba? Har yanzu baki aure ba? Har yanzu baka gama karatu ba?" Ire-iren waɗannan tambayoyi tambayoyi ne da ke haifarwa da mutane tashin hankali. Don a take za ku iya ganin yanayin mutum ya canza, ransu ya ɓaci. Idan mai saurin fushi ne ma, za ku iya samun saɓani ko cece-kuce a wurin. Domin yanayin tambayar, tambaya ce da ke nuni da raini, wulaƙanci, tozarci, tare da nuni da cewa a rayuwa kowa ya gaba su an bar su a baya, har yanzu ba su san abin da suke ciki ba. Don haka, kada ka yi makamancin wannan tambayar, domin kowa da irin ƙalubalen da yake fuskanta a rayuwa wanda kai ba lallai ne ka fahimta ba. Tambaya ta biyu da masu hankali ba sa yi shine tambayar da ta shafi kamannin mutum ko halittarsa. Misali, ka haɗu da mutum ka tambaye sa, "Ya aka yi kika yi ƙiba haka? Dubi yadda ƙuraje suka ɓata maka fuska, idanuwanki 'yan ƙanana, ka cika tsawo da yawa." Mu sani cewa duk wata tambaya da ta shafi halittar mutum ko kamanninsa ba tambaya ce da ya kamata mu yi ba, domin hakan na saurin ɓatawa wanda aka yi wa tambayar rai, ko da kuwa kai da kyakkyawar manufa ka yi tambayar. Mai yiwuwa ne su ma abin yana matuƙar damunsu sosai su rasa yadda za su yi su rabu da shi. Don haka irin wannan tambaya take saurin zubar mana da ƙima a wurin wanda aka yi wa tambayar. Tambaya ta uku da ma'abota hankali ba sa yi ita ce tambayar da ta shafi sana'ar mutum. Misali, ka haɗu da mutum ka tambaye sa nawa ne albashinsa, wace hanya za ka bi don gina sana'a irin tasa, ko kuma riban nawa yake samu a cikin kasuwancinsa. Wannan tambaya ce da ke nuni da leƙen asiri tare da rashin hankali, don haka ma'abota hankali ba sa yin sa. Tambaya ta huɗu da ma'abota hankali ba sa yi shine tambayar da ke cike da isa. Misali, "Ka san ko ni waye? Kina nufin baki san abin da nake so ba? Me yasa wani zai san abin da kake so bayan kai kanka canzawa kake a kullum? Abin da kake so yau, wataran za a wayi gari ka tsane sa." Da irin wannan tambayar gwara ka yawaita faɗawa mutanen da ke kusa da kai abubuwan da kake so da wanda baka so a koda yaushe idan kuna zance. Domin abin duniya ya yi ma mutane yawan da ba za su tuna abin da kake so da wanda baka so ba a koda yaushe.
Tambaya ta biyar da ma'abota ilimi da hankali ba sa yi shine tambayar bare abin da ya kamata su baiwa masoyi ko masoyiyarsu. Wannan abu ne da ya haɗa faɗa sosai, musamman idan ya zama na cewa wanda aka tambaya shawara ɗin wawa ne ko mara sirri. Ya kamata mu san cewa soyayya ba kasuwanci ba ne, kuma kyauta a soyayya komai ƙanƙancinta daɗi ne da ita. Hakan ya sa ma'abota ilimi da hankali ba sa irin waɗannan tambayoyin. Shin kun taɓa yin wani tambaya makamancin waɗanda na lissafo? Idan amsarku ta kasance eh, to kada ku damu, domin kuwa gaba ake ji ba baya ba. Da fatan wannan bidiyo zai kasance tsani a gare ku na kasancewa cikin ma'abota ilimi da hankali. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Arewa Hat, tasha ta farko da aka ƙirƙira domin ci gaban matasa.